Ba za ka iya biya ba haka mutu. To abubuwa da yawa za ki samu, wannan abubuwan yana daga cikin abin da yake lalata tarbiyya. Idan so yayi yawa sai kuma kan ce wai so hana ganin me? Hana ganin laifi. In so yawa sai a daina ganin laifi. Yara za ki ga tun suna ƙanana, yanzu yaron da bai ya ko yaro ɗan wata 7, ɗan wata 8, 9, irin 11. In kika ba shi abu da hannun a abu, za ki ga da hagu yake miƙowa. In zai ci abu za ki ga hagu yake ƙoƙari. Yanzu me yake buƙata? Yana buƙata yanzu ki nuna mishi dawa da dama ake ci. Yanzu ka ga yaro na watan shi 11 kenan. Ranar farko da ya fara karɓan abu da hagu ya fara karɓa. Sai na ce maman ta ƙwace abin ta bashi da dama, ta kama daman ta bashi. Kun ga ai wata 9 ko magana bai fara ba. Wata 11 ko magana bai fara ba. Sai aka bashi da hannun dama. Gobe ma aka mashi haka, jiya haka. To yanzu duk abin da za a bashi da dama yake amsa. Yanzu har ya gane cewa eh to da dama za a riƙa amsa yanzu. In ba ka bashi haka, haka zai taso. To saboda wannan abin Allah ya ban maka ne domin kai guiding nasa. Ɗan adam yana buƙatan guiding. Duk abin da ka bar ɗan adam haka zai miƙe a kansa. To saboda haka, eh?
Musamman yaro.
Musamman yaro. To amma Larabawa suna faɗin wani magana, faqidu shay'in la yutihi. Duk mutumin da ya rasa tarbiyya ba zai iya bayarwa ba. To yanzu sai aka koma tarbiyya, yanzu me ya koma? Sai aka bar tarbiyya a hannun 'yan wasan kwaikwayo. Wasu ne yanzu za su ba da tarbiyya. Yanzu ubanka ya kasa baka tarbiyya, uwarka ma ta kasa, wai wani ɗan wasan kwaikwayo ne shine zai baka wa, saboda rena hankalin mutane. A TV wai nan ne za a ba ma yara tarbiyya. To yanzu yana daga cikin abin da ya lalata tarbiyya, akwai barin yara suna kallon wasanni ta abin da bai dace ba. Yanzu uwa za ta ɗauko wayanta tana kallon status status na mutane. Tana dubawa, tana dubawa, ɗanta kuma yana kallo. Za a zo wani guri da rawa ne, yana kallo za a yi rawa, shi ma zai koya, ya ɗauka. Saboda duk abin da kuka yi yaro shi duk abin da ya ga an yi shi fa bai tantancewa, duka mai kyau yake ɗauka. Sai ka nuna mashi wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Akwai wani, ina ga mai littafin Alkaba'ira ya kawo wani kissa wanda na taɓa kawo wajen karatu. Kissan da ya kawo shine akwai wani bawan Allah da ya shiga wani jarabawa. Zuwa yayi ya shigo gari sai ya tadda wata mata. Ya ce ya ga matan fara sosai. Ya ce bai taɓa ganin fuska da ya kai fuskanta haske ba a cikin mutanen garin. Bai taɓa ganin mace wanda ta kai ya kai ta kyau ba. Daga ya ganta da ganinta akwai alama ta ni'imar Allah. Sai ke cewa kai wannan ma yake ce yake faɗi ke cewa lalle baiwa Allah ba abin da ya kawo miki wannan alama da yake nuna cewa ba abin da ya nuna wannan wato ainihin kyawu da kike da shi sama da abin da ya shafi kwanciyar hankali da farin ciki. Sai ta yi dariya ta ce baka san abin wani abin sirri ne. Sai ce kamar ya? Ta ce aini Allah ya jarabce ni da jarabawa mafi girma. Sai ce menene jarabawan? Abin da ke so ku fahimta a kisan shine kamar haka. Ta ce Allah ya azurta ta da yara guda biyu duka maza, kuma 'ya'ya ne ƙanana. Ta ce jarabawan da Allah ya mata, Allah ya karɓi ran yaran baki ɗaya. Ya aka yi Allah ya karɓi ransu? Ta ce wata rana babansu ya siyo rago ranar babban sallah, ranar layya kenan ko? Ya zo ya danna ragon a gaban yaran ya yanka. Da ya yanka ragon nan aka je aka yi layya aka rarraba nama. Wallahi yara ya ci, ta ce wata rana yaran kawai sun fita wajen gari wasa. Suna fita wajen gari wasa kawai sai babban yake ce ma ƙanin, kana so in nuna maka yadda babanmu ya yanka rago ranan? Sai ƙaramin ya ce nuna mun. Sai ce kwanta, sai kwanta, sai ɗauko wuƙa ya daɓa mai a wuya. Wallahi ya yanka shi. Da ya ga jini yana ta kwarara ya ruga, ya ƙara shiga bayan gari. Shiga bayan garin da zai kuma ashe akwai kyarkeci ta kama shi kuma ta danne ta kashe shi. Shikenan uban da ya zo ya ga abin da ya faru, shi kuma ya yanke jiki ya faɗi, Allah ya karɓi ransa. Ta ce wannan ita ce babban jarabawan da Allah ya mun. Me ake so a nuna miki a nan? Su abin da suka gani sun ɗauka abu ne mai kyau. Akwai yadda yaron da ya taɓa farke cikin wata yarinya ya ce ya gani a TV ana yin tiyata. Ya ce zo in miki tiyata ke ma, ya kwantar da ita ya farke cikin. Yanzu za ki ga yanzu a arewacin mu bala'in da muke ƙoƙarin shiga. Na rantse da Allah idan ba an yi ƙoƙari shugabanni sun shiga lamarin, malamai an miƙe tsaye ba, na rantse da Allah halin da ake ciki a arewa sai an shiga mafi munin hali a nan gaba.
Saboda al'ummar da suke tasowa yanzu, kwanan nan akwai yaran da aka kama, dukkansu ba su kai shekara 20 ba. Sun kama ɗan makwabcinsu, sun ce ya kawo miliyan 1. Wai kidnapping suka yi. Dukka ba su kai, dukka shekara 18 zuwa ƙasa. Wallahi ba wanda ya kai shekara 20 cikinsu. Bidiyon yanzu haka tana wayana. Sun kama ɗan makwabcinsu, sun ce ya kawo miliyan 1. A haka aka yi ta ƙoƙari, aka yi dabara, aka kama su. Yanzu da ba an yi haka ba, ƙarshe me zai faru? Kashe yaron za su yi. Saboda sun ji labarin abin da ke faruwa da abubuwa manyan na yi, kuma gashi ana nuna a fina-finai, ana gani kuma ana yadawa. Wannan waya da kuke ganin shi, social media ɗin, ya zama mana musiba ta wani ɓangaren. Saboda abubuwan da yaran ke gani. Yara ƙanana mata yanzu, ki duba ki ga yadda tarbiyyar ta lalace. An shiga harkan TikTok ɗin nan. Tarbiyyar nan ma ya watse. Za ki ga yarinya duka shekarunta bai wuce 18 ba, ta fito TikTok tana uwar watsi. Ana zage-zage, ana ashar, inda kika san a arewacin Najeriya ne aka yi wahayin ashar. Kaman wahayin shi aka musu. Duka yanzu wannan abubuwan ya zama ruwan dare ba. Al'umma mu yanzu ga yadda suka zama. Ya aka yi tarbiyyar ta lalace? Kuma bayan muke da addini. Muke da addini. To irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su a baban abin da ya shafi wa tarbiyya. Kuma ina gaya muku, da yawa an shagala da abu kaman haka. Shine ana yawan gaya ma yara cewa su yi ma iyayensu biyayya. Kuma za Allah zai tambaye ka in ka yi ma iyayenka biyayya ko baka yi ba. Ana mantawa da cewa ya iyaye su sauke haƙƙin 'ya'yansu. Kuma ki sani, duk ran da aka je kiyama, kafin fa Allah ya tambayi wato 'ya'yanki cewa sun miki biyayya ko ba su miki ba, sai fa Allah ya tambaye ki kin sauke haƙƙin yaron ko baki sauke ba. Amma mutanen mu yanzu abin da ya dame su gasan haihuwa, amma tarbiyyan ba abin da ya dame mu. Shine 'ya'yana kaza, waya mutu a tashi. Amma dan Allah, a cikin su wanne ne zai amfani al'ummar musulmi? Wanne ne za su amfani society in banda kawo ma society matsala? Duka wannan yana daga cikin matsaloli fa. To wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu lizimta ma kanmu. Yanzu za ki ga wasu gidajen, saboda rashin tarbiyya, yarinya ba za ta ga uwarta tana aiki ta taimake ta ba, saboda ba a koya mata tun tana yarinya ba ta yi ma uwar aiki ba. In ba ku koya masa ba, za su yi ba. Ba za su je ta yi girki ba, za ta yi shara ba. Wai saboda wai ana tsoron su ko kuma ana son su. Duk wannan tarbiyyar sai kun ba su, za su iya bayar mana gaban su. Su ma wata rana iyaye ne. Amma za ki ga wasu iyayen yadda suka samu tarbiyya, za ki zo ki samu kafin gari ya waye, yaran sun yi mata wanki, sun mata wanke-wanke, sun share gida, ba abin da take a gidan, saboda yaran duka sun ɗauki ragamar yin abin. Sai ta gara mata yi aiki. Me ya kawo ga tarbiyyar da ta ba mu yaran ne tun suna ƙanana? Duka wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata a mayar da hankali a kai. In ba haka ba, to za a ci gaba da yin da na sani, kuma al'umma da za a haifa gurbatacciya ne nan gaba. Gurbatacciyar al'umma za a haifa nan gaba. To shi yasa malamai suna cewa ana gane cewa za a iya samun generation mai kyau ne nan gaba, a samu al'umma mai kyau nan gaba, daga yanzu a fara ganin yaran a gyare. Amma yana nuna cewa za a iya samun matsala nan gaba, cewa a samu shugabanni 'yan iska, gwamnoni 'yan iska, sarakuna 'yan iska, kowa ma ɗan iska. Shine a ga matasa sun lalace. Yanzu ki zo ki duba matasa ma, ko sallah ba su damu da shi ba. Za ki zo ki ga masallaci an cika, amma Allah ba matasa. Sai ki rantsi da Allah, garin Allah bai ba su matasa ba. Daga lokacin da za ki gane cewa akwai matasa a garin shine in an fara kallon ƙwallo. Daga lokacin da za ki gane akwai matasa shine in ana fati. Daga nan ne sai ki rasa wai shin matasan nan dama wai a garin nan suke? Ya aka yi a lokacin da ake wa'azi ba a ganin su? Ya aka yi a lokacin da ake sallah ba a ganin su? Ni wallahi har mamaki nake, saboda in na zo masallaci sai in ta ganin ba matasa, amma da an zo ƙwallo sai in ga matasa tille, in ce ta wannan duk mutanen na a garin nan suke? To ina suka ɓuye ne? Abubuwa gashi nan. To dan Allah ki duba fa rayuwar da ake ciki yanzu. Wa'annan su ake sa ran za su iya taimaka ma addini? Mutumin da ko sallah bai damu da shi ba, wani taimako zai ma addini? Yanzu gashi an ba mu, an riga an ribace mu, sunan kai aka ba mu da shi na musulunci, amma ba wani abin da muke yin ɗabbakawa na musulunci. Za ki ga yanzu Muhammadu ne sunan shi, amma wallahi gaba ɗaya ɗabi'unsu ta Yahudawa ne, shigan shi ne Yahudawa ne. Ya aka yi? Duk gashi ne yanzu abubuwan sun lalace. To wa'annan tarbiyyan yaro yana samun shi daga jan a cikin kashi 100 na tarbiyya, kashi 99 yana hannun uwa fa, kashi 1 ne ke hannun uba. Kusan da wannan.
Me yasa na faɗa haka? Saboda 24 hours yaron yana tare da uwarsa. Yanzu da za a samu yaro, uwarsa tana jin Bafulatana ce, uban Babarbare ne. To a zo, kun san bare bare da, to a samu a zo a haɗa Bafulatani da Babarbare. Uwar ya zamanto yaren da take yi Fullanci ne. Kowa ya riƙe yaren shi ta yi, kuma kowa ya ringa ma yaron. Ƙarshe yaron me zai taso da shi? Wallahi Fullanci zai taso da shi. Saboda abin da ya fi ji kenan uwar. Sai za ki jana cewa wai mother tongue, harshen uwa, shine yaren da ka taso da shi daga mahaifiyarka ka samo shi. To ashe idan har yaro zai ɗauki magana daga bakin uwarsa, ba abin da kuma ba zai ɗauka ba ta abin da ya shafi ɗabi'a. Shi za ki jana cewa ai ya sha a mama. Ai maman kenan shine kin bashi a tarbiyyansa. Ya taso da mugun hali. Akwai wani a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata da yaronta a gaban Annabi aka haka, yaron yana ƙiriniya zai fita waje, irin kaga yaro zai fita ya ƙi, zai kwana zuwa ya ƙi zuwa, zo na ce sai ga ya ƙi zuwa. To amma in ka ce ungo, za ki ga ya zo a guje ko? To matan nan kawai ta ce ma yaron, zo nan, ya ƙi zuwa. Annabi yana kallon su, zo nan, ya ƙi zuwa. Sai ta ce zo ka amsa, sai taho a guje, sai ta bashi. Sai Annabi ya ce da baki bashi ba, da kin zama tantiriyar makaryaciya. To daga nan yaro yake koyon ƙarya da yaudara. Ka ce ungo, ya zo, sai ka zo ka kama shi, bai ka koya mishi? Yaudara. Shi ma yanzu zai girma da wannan yaudara. Duk abin da kika ma yaro promise akai, ki tabbatar da kin tabbaka, shi ma ya koyi cika alƙawari. Amma kin mai alƙawari kin saba, gobe in ya saba ki ce me? Kin yi ƙarya a gaban shi, shi gobe in ya ƙarya ki kwaɓe shi. To ke kuma fa, waye zai kwaɓe ki? Abubuwa za ki gani, hatta wannan ashariya da zagi daga bakin iyaye suke da kushi yaro da kuma unguwa, society. Yasa yana daga cikin tarbiyya ma ko babba shine ka duba unguwar da zaka zauna.